والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلوات ربي وسلامه الأتمان الأكملان على المصطفى الكريم الحبيب رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن سن بدعوته إلى يوم القيامة بين يدي الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kahin mu ci gaba da wa'azin, akwai wata gagarumar sanarwa. Sanarwar kuma ita ce dangance da wa'azin ƙasa da muka yi ta sanarwa za a yi a garin Gaya, wato département ta Dosso. Har ma mun tambayi gudunmawa ga 'yan uwa sun bada akan kuɗi da aka ce za mu kai, wato abin nan gudunmuwar Maraɗi domin a taimaka ma Gaya ta yi wa'azi na ƙasa da ƙasa. An sa sanarwoyi, an sa ga WhatsApp, an hiddar da sanarwa, an yi komi. Wannan wa'azi aka gudda shi domin kar ya game da kokowa da aka yi Dosso. Aka sake gudda shi domin kar ya zama daidai da ranar da za a yi naɗin sarauta a garin Gaya. Aka maida shi 17 ga wannan wata da 18 da 19. To wannan wa'azi har yau akwai wata alama. Ranar Laraba da ta gabata ba ku ji wa'azi ba a wannan gidan radiyon. Ba na nan, na tahi Yamai taro domin tattaunawa akan yiwuwar wannan wa'azin. Ba na nan, cabine technique ya manta ya sa abin nan ne ya sanarwoyi. A Sheikh Malam Suleiman bin Dawud mura ta ɗibge shi, wato yana gida sai da aka kire shi aka ce ba a sa karatu ba sai ma wato tallace-tallace. Yakin ya zaburo har an yi wajen minti 20 yakin aka ɗan sa wa'azi. To wannan taro da muka je Yamai mun tattauna ne akan yiwuwar yin wa'azin ƙasa ɗin a can Gaya. Sabida mi? Sabida 'yan ta'adda da suka hwasa mana wato tiyo ko ka ce pipeline mai kai mai a can ƙasar Benin. 'Yan ta'adda sun je sun yi ɓarna ga wannan ƙaton tiyo mai kai mai. To can ne wajen Gaya, can ne kusa da Gaya. Kuma sun yi ta kai harin ba so guda ba, wato abin nan ne ya so da yawa suka kai kusa da kusa. Kaɗan na ne suka samu damar kai ga tiyon, amma duka an kashe su, an kora su. To sai wasu daga cikin malamanmu na Yamai suka tai su yi wa'azi can wajen. Sai aka ce to su yi da rana da gaugawa su dawo, wajen babu natsuwa. To lura da wannan ne yasa shugabanni na Yamai suka kire mu muka yi zama. Wato mu ce a yi wa'azin ƙasa a can wajen. Anya babu matsala? To akan haka aka tattauna cewa ita dai ƙungiya ta yadda ta janye wannan wa'azin ƙasa sai a gaba in an ƙara samun natsuwa a wajen. Amma za a kai shawara wajen shugabanni na ƙasa, ministoci, a gaya musu cewa malamai da shugabanni sun lura da cewa wajen da ake so a yi wa'azin ƙasan nan yanzu can ne 'yan ta'adda suke kai hare-hare.
To, sabida wane ba ta da daɗi. Kuma wa'azin ƙasa ne, an yi sanarwa har da maƙwabtan ƙasashe an gayyato, kuma ana tsoron 'yan ta'adda da suke wani ɓangare na wani ƙasashe maƙwabta kan ma su yi profiter da wa'azin su shigo. To, akan haka a taƙaice sanarwai ita ce wannan wa'azi a yanzu baya da tabbas. Shugabanni can Yamai suna can suna tattaunawa da ministoci. Idan shi gwamnati shi ya ce a tai a yi, zai tura tarin sojoji a ba da tsaro, to babu laihi, yanzu gwamnati ne ya ce a tai a yi. Amma mu dai a ƙungiyance shugabanni mun yi shawara, an ce a janye wa'azi. Wa'azi da yarda Allah baya da iyaka, sai a sake sa rana a sake. To kuma bayan mun gama wannan taro da kwana ɗaya, har yau 'yan ta'adda suka kai hari kewayen Gaya ɗin da kanta, dab da garin Gaya. Duka an magance su, babu wanda ya sha. Amma dab da garin Gaya, gewayen garin Gaya suka kai hari, kuma bayan mun yi wannan taron. Wannan shi ke ƙara nuna tsinkaye da malamanmu shugabanni na Yamai suka yi, sun yi dogon tsinkaye. Da haka a taƙaice ba su hiddo mana sanarwa ba, me suka tattauna da shugabanni, suna can suna ƙoƙarin tattaunawa da shugabanni na ƙasa. Amma mu dai a ƙungiyance mun yarda a janye wa'azi sabida wato matsalan abin nan hare-hare da 'yan ta'adda suke kai wajen. Wato idan aka gama fafatawa da su, komi ya janye, sai mu je mu yi wa'azin. To kun ji a taƙaice halin da ake ciki. Muna jiran sanarwa ta ƙarshe daga shugabanninmu na ƙungiya. Idan suka gama wato tattaunawa da shugabanninmu na ƙasa, wato za mu hiddo sanarwa ta ƙarshe insha Allah. ‘Yan uwana masu albarka, tauhidi shine musulunci, musulunci shine tauhidi. Aƙida ingantacciya ita ce addini na tsira. Da haka yin addini irin na Annabi Muhammad da aƙida irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ita ce hanyar tsira kaɗai. Da haka nan aƙida ce sai abin da Alƙur'ani ya ce mu yi imani da shi, za mu yi imani da shi. Abin da ingantattun hadisai suka ce mu yarda da shi, za mu yarda da shi. Duk abin da Alƙur'ani ya ce kaza ƙarya ne, to mu ƙaryata shi. Duk abin da Alƙur'ani ya ce abu kaza ko aiki kaza kafirci ne, mu yarda kafirci ne, mu nemi tsarin Allah daga gare shi. Duk abin da Allah ya ce sifofin shi ne, to mu yarda shi kaɗai ke da sifofin. Sunayen Allah, mu yarda shi kaɗai ke da sunayen. Shi kaɗai ne abin bauta, mu yarda ba abin bauta da gaskiya da cancanta da haƙƙin bauta sai shi kaɗai. Sannan kuma wato dukkanin ayyukan shi, shi kaɗai ke yin ayyukan, ɗan adam baya iya yi, mu yarda sai Allah kaɗai yake yi. Da haka nan, ‘yan uwana masu albarka, dukkanin abubuwa da suka shahi gaibi, ma'ana abubuwan da ido baya gani, amma Alƙur'ani mai girma ya ce akwai abun, to mu yarda da abubuwan da ba mu gani ba, mu yarda da gaske ne, tabbas ne, dahir ne. Misali, Allah ya ce akwai mala'iku suna nan tare da mu kullum. Kowane mutum guda ma yana tare da mala'iku guda biyu, to mu yarda suna nan tare da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna rubuta ayyukanmu, to aƙida ce mu amince mu yarda suna nan suna rubuta ayyukanmu. Misali, Allah ya ce akwai miliyoyin mala'iku waɗanda shi kaɗai san iyakarsu.
Mu yarda akwai mala'iku gaba ɗaya, da waɗanda ke nan cike da duniya tare da mu, da waɗanda ke cikin sammai, ila ma sha Allah. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala wato ya tabbatar mana akwai mutuwa a taso, sai mun mutu mun sake tasowa mun dawo mutane. To mu yarda za mu mutu kuma Allah zai tado mu, za a yi tashin alkiyama. Kaga ai duka ba mu gani ba, amma mun amince. Idan mutum ya mutu, ingantattun hadisai sun nuna akwai tambayoyi na kabari, akwai ni'ima ta kabari, akwai azabar kabari. To mu yarda haka nan ne, akwai wato waɗannan abubuwa da ke da kwai na cikin kabari, hayatul barzakhiyya. Alƙur'ani ya tabbatar mana mala'iku masu karɓar rayukanmu ba iri guda ba ne. Kowane mutum mala'iku za su zo su karɓi ran shi. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Ka ce musu mala'ikun da aka sanya su karɓi rayukanku suna nan suna ta karɓan rayukanku. Wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mala'iku masu fisgaran kafirai da tsanani da ƙarfi, da mala'iku masu ɗaukar ran musulmi da sauƙi. Mun amince ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, ranar ƙiyama akwai ba da littafai ga hannun dama ko hagu. Allah mun yarda, Allah ka ba mu ga hannunmu na dama da rahamarka da jinƙanka, Allah ka gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a yi awon lada da alhaki, ayyukan da muka aikato za a auna, wanda ayyukan shi na lada suka yi rinjaye suka yi nauyi ya tahi aljanna, wanda kuma ayyukan zunubi suka yi nauyi ya tahi wuta. Duka ya Allah mun amince, aƙida ce. Allah ya ce akwai siraɗi, za a hau siraɗi a tsallaka wato gada ta jahannam. Mun yarda, Allah ka tsallakar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akwai aljanna, akwai wuta. Allah mun yarda, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ranan kiyama gida biyu ne kawai, ko mutum yana aljanna ko yana wuta. Allah mun yarda, Allah ka samu aljanna da rahamarka.
Amin.
To haka nan dukkanin sauran aƙidodi waɗanda gaibi ne ba mu gani ba. Yanzu kaga aljannu, Alƙur'ani ya ce akwai su, ba mu taɓa ganin su ba. Shaiɗan, Alƙur'ani ya ce akwai shi, ba mu taɓa ganin shi ba. Shaiɗannu, Alƙur'ani ya ce akwai su, ba mu taɓa ganin su ba. To kaga dai shaiɗan kafiri ne? Eh. To idan ka ƙaryata da kasantuwar shaiɗan, ka ce babu shaiɗan, sai ka kafirta. Saboda Alƙur'ani ne ya ce akwai shi. To haka ake nihi da aƙidu. Duk abu, misali, Annabi Isa, Kiristoci sun ce ɗan Allah ne, sai Allah ya ce kafirci ne. To kai in baka yarda kafirci ba ne sai ka kafirta. Da haka akwai cikin aƙidu waɗanda su ƙaryata su ake so mu yi. Yanzu so ake mu ƙaryata Kiristoci, mu ce Annabi Isa manzon Allah ne, bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. To wannan aƙida ce, don ka saba sai ka zama kafiri. To haka nan Allah ce shi kaɗan ya sai gaibi ko?
Na'am.
Ilimin gaibi shi kaɗai ne ya sani. Idan ka ce ka sani, ko bokanka ya sani, ko malaminka ya sani, sai ka kafirta. To da haka shine aƙida. Allah ka tabbatar da mu akan aƙidu na ƙwarai da miyagun aƙidun da wasu malamai suka zo da su waɗanda asalinsu ma na kafirci ne. Shine karatun da muke domin tantance aƙida ta ƙwarai mutum ya riko da ita, da tantance miyagun aƙidu. Allah ka tsare mu. Ga malam kuma ya garzayo, dama shi ne ina shinhiɗa ne kan Allah kawo shi.
Kuma Allah ya kawo shi. Malam, na ba mutane haƙuri Laraba da ta wuce.
Na'am.
Ba na nan kuma kai kana mura. Na'am.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
A yau muna 8 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi. Kamin haka nan zan karanto lamba ga 'yan uwa waɗanda suke rubuto tambayoyi suna aikowa. Kenan sai a rubuta a aiko bisa lamba ta Airtel 99926634, 99926634, ko kuma bisa lamba ta 905 83 20 60, 905 83 20 60, 95 83 20 60, 95 83 20 60. Insha Allah ta'ala, waɗanda suke bibiyar karatunmu na littafin Mausu'atul Aqida Sahiha na wannan malami Abu Umar Muhammadu ibn Abdul Malik Az-Zaghabi, to insha Allah ta'ala yau za mu tashi ne bisa shahi na 29 insha Allah. Malam ya ce wa min huna asbaha hadha ad-dinu alamiyan amman li jami'il khalq. To daga nan wani addinin nan na musulunci ya waye gari shine addini na duniya baki ɗaya. Allah ya turo annabi ne zuwa ga dukkanin halittu, kama ja'at bi zalika nusus sahiha as-sariha bi hada, kamar yadda dalilai ingantattu tabbatattu karara suka zo da irin wannan bayani, ka qaulihi ta'ala, kamar irin faɗin Allah Maɗaukaki, qul ya ayyuhan nasu, ka ce ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a, lalle ni ɗan aiken Allah ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ku baki ɗaya. Kaga wannan aya ta tabbatar da Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga mutane ne baki ɗaya. Wa fil hadith sahihi an Jabir bin Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, a cikin hadisi ingantacce daga Jabir dan Abdullahi, yardan Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, an bani ababe guda biyar ba a ba wani su ba gabanina, babu wani annabi wanda Allah ya bashi wa'annan ababan ko ya bashi ɗaya daga cikin wa'annan ababan guda biyar. Wa zakara minha, daga cikin su manzon Allah ya ambata cewa wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi amma, kuma kowane annabi ya kasance ana turo shi ne zuwa ga mutanen shi a keɓance, ni kuma Allah ya turo ni zuwa ga mutane baki ɗaya. Wannan hadisi ya tabbatar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'a ne ta duniya gaba ɗaya. Wa min hadhihi alqa'idati al'azima fil Islam naqul, to daga wannan ƙa'ida mai girma a musulunci za mu ce inna ma alaihin nas ghairul muslimin bi kulli tawa'ifihim huwa batilun wa dalalun mahma kan. Lalle ne abinda mutane suke a kan shi waɗanda ba musulmai ba da dukkanin ƙungiyoyinsu, to ɓata ne kuma ƙarya ne, mahama kana, duk koma menene mutane suke a kan shi, suna akan ƙarya ne, suna akan ɓata. Wa innal haqqa, lalle gaskiya, huwa dinul Islami fa hasab, shine addinin musulunci kadai. Baya yiwa a ce ai da musulunci da addinin kaza dukkan su gaskiya ne, a babu wannan zancen. Duk abin da kake wato addini da shi, kake bauta da shi, ka ɗaurike shi matsayin ibada, matuƙar ba musulunci ba ne, to mu musulmi musuluncin mu ba ya cika ma, dole sai mun ƙaryata naka, naka ƙarya ne, musulunci shine gaskiya. Wa min huna, daga nan ne to fa alaqatul muslimina bi ghairihim, alaƙar musulmi da dukkanin wani wanda ba su ba, qa'imatun ala hadal asas, ta tsayu ne akan wannan tushe, wa ala hadal i'tiqad, ta tsaye akan wannan aqidar. Fala musawama ala hadha din, babu zancen wato a zo a yi magana bisa kan wannan addinin a yi cece ku ce, Wanga ya faɗi shi ka wala tanazulatun wala taqaruba, babu zancen a ce a yi sassabci, kai kaɗan saki ɓangare kaza, shi ma wanda ya saki ɓangare kaza, a yi wato sulhu na addinai, yadda wasu suke cewa sulhun addinai ko kuma mujamalan addinai ko kara ta addini. Musulunci babu sulhu, babu kara, babu mujamala. Kawai wanda ba musulmi ba kafiri sunan shi. Musulunci kuma shi kadai ne gaskiya. Duk abin da ba musulunci ba ƙarya ne, ɓata ne.
Haka abin yake ma.
Babu wani zancen wato roha-roha. Don haka ko waɗanda suke fafatakan cewa a zo a samu daidaito ko kusanci tsakanin musulmai da wasu wanda ba su ba, suna ɓata ma kansu lokaci ne ga banza. Saboda shi wa musuluncin nan ba a cilasta ka yi shi, ka gamsu ka yarda da ƙwaƙwalwanka da Allah ya baka da hankalinka, ka auna. Idan ƙwaƙwalwarka da hankalinka ya tabbatar maka da ingancin shi, ka karɓa shi kenan. In bai tabbatar ba, ba a cilasta ka, ka je ka yi duk abin da za ka yi, amma kafirci kake mu a wajenmu. Ko da kai a ka gamsu da abin da kake daidai ne, to mu a addinin mu dole ne, yana cikin cikon addinin mu mu ƙaryata naka. Shi yasa kaga mu ba ma a shiga musulunci sai an ƙaryata duk wani addini wanda ba shi ba. Kalma da za ka faɗi ka zama musulmi shine ka ce babu wani Allah wanda ya cancanci a bauta mashi sai Allah guda ɗaya tal wanda ya sabkar da Alƙur'ani. Kuma addinin, wato addinin nan namu, babu wani mutum da zai zo ya tsara shi ko ya kawo yanda ake yi sai wanda aka aiko shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaji kalmar shiga musulunci. Wa in kana wa inna ma huwa at-tamayyuz al-wadih, shi addinin musulunci kawai bambanci ne kuru-kuru tsakanin shi da wani. Wa idza kana al-amru kadhalika, idan al'amari ya kasance haka, fa innahu la tanaquda baina hadhihi al-qa'ida, babu cin karo tsakanin wannan ka'idai wal qa'idatu allati qablaha, da ka'ida wadda take gabanin ta, wa hiya samahatul islam wa insaniyatun, cewa addinin musulunci addini ne mai sauƙin kai, sannan kuma addini ne wanda yake kula da haƙƙin ɗan adam. Fal islamu alladhi huwa al, wannan musuluncin wanda shine gaskiya, la yuqirru ma alaihi haula'il kuffar, baya tabbatarwa da abin da waɗancan kafirai suke akai, wal mushrikuna ko mushrikai, wal mulhiduna ko mulhidai, bal yu'adduhu batilan, a yana lissafa wannan matsayin banna. Wa min thamma, don haka shi musulunci wato daga nan ne ya du'u jami'an nasu ila dukhuli fi, yake kiran dukkanin mutane su zo su shige shi. Walakinahu fil waqti zatihi, sai dai a cikin wannan lokacin kuma la ta'amalu ma'a ha'ula nas kulluhum bil qaswa wa shidda. Waɗannan mutanen wanda su ba musulmi ba, wanda musulunci bai yadda ba da abin da suke addini ne, to kuma tare da haka saboda wato cikar addinin musulunci baya mu'amala da su mu'amala ta wato tsanani ko ta tauri ko ta tsanantawa, ko kuma a ce a kawai ya katar su za a yi, kashe su za a yi. A'a, musulunci baya yin haka nan. Bal inna hadha an-naw' min al-mu'amala la yakunu illa liman hada Allah wa rasulahu. A mu'amala ma wadda zaka samu ta tauri da tsanani da kunci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to yawanci tana kasancewa ne daga musulmin da ya saba ma Allah da manzo, shine zaka same shi yana tsananta ma waɗancan ko yana kausasa mu'amala da su. Wa harabal mu'minina, kuma wanda shi da kanshi yana yaƙatar ma mummunan. Wa zahara alaihim, ya taimaka akan yaƙatar mummunai. Wa saddan nasi an dukhuli fihi, kuma yake hana mutane shigowa addinin musulunci.
Na zai yana ne kamar wanda ake dan matsananin shine wannan.
Eh, na'am.
Wanda ake matsanani shine wannan.
Eh, na'am.
Sai wanda ya yi wannan abubuwan. Amma matuƙar bai haka ba, ba za a tsananta.
Eh, na'am. Kenan yana magana ne bisa kan mu'amalar da musulunci yake ma wanda ba musulmai ba.
Eh, matuƙar bai irin wannan miyagun ayyukan ba, za a mashi mu'amala mai sauƙi.
Eh, na'am.
Matuƙar ya irin wannan mu'amala da ka ambato yanzu, to shine kaɗai musulunci ke dan tsananta ma.
Na'am.
Na'am.
Wa amma man salama wa wada'a.
Yawwa.
Amma wanda wato ya zauna lahiya da musulmai, ya nemi a yi zaman lahiya, au ahada, ko kuma ya yi alkawari, waltazama, ya lizimci kuma alkawalin, fal islamu ya tasamahu ma'ahu, to musulunci yana wato sauƙaƙawa tare da shi, tasamuhan zahiran wadihan, wato sauƙaƙawa wanda yake ƙarara bayyane.
Na mazaya dinul Islam, sai ya karatu bisa kan bambance-bambance abubuwa waɗanda musulunci ya bambanta da wasu addinai, wanda nashi ne shi ya bambanta da wasu addinai da su. Tambaya: limadha yadhunnu almuslimuna anna dinahum huwa alhaq? Me yasa musulmi suke zaton addinin su shine gaskiya? Hal ladaihim asbabun muqni'a? Shin ko suna da wasu dalilai masu gamsarwa wanda suke tabbatar da addinin su na musulunci shine gaskiya?
Muna da su ƙwarai kuma.
Aljawabu, amsa: alhamdulillah. Malam ya ji godiya ga Allah akan wannan tambaya. As-sa'ilatul mukarrama, wannan mace mai tambaya mai karamci, tahiyya tayyiba, ya ce gaisuwa mai kyau zuwa gare ki. Wa ba'da, bayan haka, fa inna su'alaki yabdu mantiqiyan, wannan tambayar taki ta bayyana a matsayin tambaya wadda ta yi daidai da hankali, min shakhsin lam yadkhul fi dinil Islam, amma ga alamu tambaya ce daga bakin wani mutum wanda bai shiga musulunci ba.
Tunda ya ce addinin.
Lakin nan lazi marasa hada din, sai dai duk mutumin da ya rungumi wannan addini, wa ataqada bima fihi, ya kudirce abin da ke ciki a zuciyar shi, wa amila bihi, yayi aiki da shi, ya arifu fi'lan miqdaran ni'mata allati ya'ishuha fi, wato a aikace sai ya gano girman ni'imar da yake rayuwa a cikinta.
Allah mun gode ma, muna cikin ni'ima.
Wa huwa yatafayya'u zilala hadha din, yana wato kai kawo cikin inuwa ta wannan addini.
Ƙwarai kuwa.
Wa zalika li asbabin kathira, wannan kuma dalilai masu yawa ne za su sa ya gano lalle shi Allah ya mai ni'ima. Minha, daga cikinsu, annal muslima ya abudu ilahan wahida, shi musulmi abun bauta ɗaya ne dal yake bauta, la sharika lahu, wanda ba a haɗa shi da wani abun bauta na daban. Wannan abun bauta wanda musulmi ke bauta guda ɗaya, lahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa, wa sifatul ula, da sifofi maɗaukaka. Fatatawahhadu wijhatul muslim, don haka sai ya zamo alƙiblan musulmi ta zama guda, wa qasduhu, manuhan shi guda ɗaya ce, wa yathiqu bi rabbihi wa khaliqihi, sai ya amintu da ubangijin shi da mahaliccin shi, wa ya tawakkalu alaihi, ya dogara gare shi shi kadai, wa ya tulubu minhu al ya nemi taimako daga wajen shi, wan nasra wa ta'yid, ya nemi nasara, ya nemi karfafawa daga wajen shi. Wa huwa yu'minu bi anna rabbahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi musulmi yana imani da cewa ubangijin shi mai iko ne a bisa dukkan komi. La yahtaju ila zauja wala walad, ubangijin shi baya da buƙatuwa zuwa ga mata, baya da buƙatuwa zuwa ga ɗa. Khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci sammai da ƙasai. Wa huwa al muhyi, shine wanda yake rayawa, al mumitu, wanda yake kashewa, al khaliqu, mahalicci, arraziqu, mai azurtawa. Fayatubu ilaihi al-abd, don haka sai bawa ya koma zuwa gare shi, idan aznaba, idan yayi zunubi, wa qassara fi ibadati, ya tauye wani abu a wajen bauta mashi. Al-alimul khabir, masani mai ba da labari, ash-shahidu alladhi ya'lamu niyyat, wato halartacce wanda yake sane da niyoyi, wasara'ir, da sirrika, wa ma fi sudur, da abin da ke cikin kirazza. Fayastahi al-abdu an yaqtarifa adh-dhanbu bi zulmi nafsihi aw zulm al-khalq, dan haka sai bawa ya ji kumiya akan ya aikata zunubi ne ya zalunci kanshi ko ya zalunci halittu, li'anna rabbahu muttali'un alaihi wa shahidun, saboda ubangijin shi yana ganin shi, yana halarce. Wa huwa ya'lamu anna rabbahu hakimun, kuma ya sani ubangijin shi mai hikima ne, ya'lamu al-ghaiba, ya san abin da ke ɓoye, fa yathiqu fi ikhtiyarir rabbi, don haka musulmi yana da aminci a wajen zaɓen Ubangiji. Walahu qadaruhu fihi, wa lahu qadaruhu fihi, kenan Allah yana da kaddara a cikin bawan shi. Wa anna rabbahu lam yadhlimuhu, ubangijin shi bai zalunce shi ba. Wa anna kulla qada'in qadahu lahu fa huwa khair, kuma dukkanin hukuncin da ya hukumta a gare shi alheri ne. Wa in ghabatil hikmatu anil abd, ko da kau hikimar ta buya game da bawa, to ya san dai alheri ne, domin Allah ta'ala baya wato hukumta wani abu ba tare da manufa ba. Wa atharul ibadatil islamiyya ala nafsil muslim, haka wato tasirance-tasirance na ibadoji na musulunci wanda suke a cikin zuciyar musulmi. Kenan insha Allah ta'ala karatu na gaba za mu dasa akan bayanin amsar wannan tambayar mai mahimmanci, cewa me yasa musulmi suke zaton addinin su? To ba zato ba ma ne suke.
Haka yake.
Sun tabbatar ne. Musulmi sun tabbatar addinin su shine gaskiya, kuma suna da dalilai masu gamsar da duk wani mai hankali cewa lalle su suke da addini na gaskiya wanda babu wanda yake da addini irin shi. Don haka Allah ya ƙara tabbatar da mu akan addinin musulunci.
Amin ga tumana. Allah mun gode ma. To malam, za mu fara da wata tambaya mai faɗi da aka aiko mani.
Na'am.
Kahin kai ka karanto.
Na'am.
Diba karanto ni kuma in ci gaba da kahin ka dibo mana.
Na'am.
Wannan tambaya ta hito daga ƙanena da ke nan Ɗan Tudu, shine Malam Kabiru na Ɗan Tudu.
Na'am.
Ba sai na yi da bayanin ba dalla-dalla, sanannen mutum ne, famin su sananna ce, ɗan gidan malamai ne. To Malam Kabiru shi yake cewa, Malam Tahiru, yau an waye gari ƙasar Nijar bokaye sun yi malamai daraja. Idan wato mahukunta don duka kuna ce tun da ku ne kuka sa kuke magana a kan shirka da ake yi, to gobe Laraba da Alhamis koyi bayani. Kana ganiya?
Na'am.
To abin da yasa za mu yi wannan bayani, duk da shi malam cikin bayanin shi bai hiddo bayani ƙarara ba yadda za a gane wato me yake nihi ko me aka yi. To zancen wannan ya yaɗu, kuma mun gani cikin kafafen yaɗa labaru mutane suna ta maganganu game da wannan zancen da Malam Kabiru ya yi. Kuma wato har ma wasu maƙiya Nijar da maƙiya shugabanninmu sun samu wata dama ta soke-soke game da ƙasarmu, ƙasar ma gaba ɗaya an soke ta dalilin wannan, da kuma wato ƙoƙarin su soki shugabanninmu dalilin wannan. To ni zan hiddo zancen ƙarara. 'Yan bori ne, sarakan 'yan bori, shugabannin mushrikai na Nijar 'yan bori suka kai ziyara wajen shugaban ƙasanmu, tawagar su suka je. To shine wato sai wasu suna yin ƙarya suka sauya magana, suka ce wai shugabanninmu ne suka gayyace su, wai suka sa su wai su taimaki ƙasanmu da borinsu da tsahinsu, ko kuma su kawo mana kariya daga maƙiyanmu masu son su cutar da mu. To kenan suna so su nuna akwai alaƙa tsakanin shugabanninmu da mi da mushrikai 'yan bori kafirai. To da haka ai kaga suka ce ko? To wannan ƙarya ne. Da haka wato 'yan bori shugabanninmu ba su kira su ba. Amma ku sani 'yan bori 'yan Nijar ne. Duk wanda ya zama shugaban Nijar, ko ba haka ba, 'yan borin Nijar talakawan shugabannin Nijar ne, kamar da za mu yi bayani a gaba. Abu na farko dai, Malam Kabiru, kai ɗan malamai ne, abu ne da ka sani. Mu masu wa'azi ba iko ba ne mu. Don haka bakinmu mu faɗi da baki, abin da ke halal mu ce halal ne, abin da ke haramun mu ce haramun ne. Don haka ba mu hukunta kowa, ba mu tahiya wanda ba ƙalƙashin tarbiyyar mu ba mu ce sai mun hukunta shi. Kun ba muna bibiya ba ne ba, duk inda aka yi lanhi sai mun zaƙulo shi mun hukunta wanda ya lanhin. Da haka wanda ya lanhin talaka ne ko iko ne, duk wanda ya lanhi ba mu mai hukunci. Malam, ko muna yi? Bakinmu ba iko ne kaɗai ba, har talaka ba wanda muke ma hukunci. Mai wa'azi ba iko ba ne shi, ba mai hukunci ba ne shi. Abinda ka sani ne, Malam Kabiru, gidanku akwai masu wa'azin, akwai magajiyanmu da uwayenmu nan gidanku, faminku masu wa'azi. Abu na biyu, da haka nan kenan, sai matsayin wato Abin nan, ziyarar da 'yan bori suka kai gidan shugaban ƙasanmu wannan lokaci, malam. 'Yan bori, ku sani, wato yadda aka yi kayi mamaki yadda 'yan bori yanzu suke da guruf-guruf da shugabanni da tsari, har da motoci suna hawa. 'Yan borin suna tahiya har su kai ziyara har wajen shugaban ƙasa, su dai 'yan bori. Na'am. To Malam Kabiru, lalura tasa za mu yi bayani. Wato matsayin da ka gani 'yan bori sun kai a yanzu Nijar, ba lokacin wannan shugabancin ba ne ba na wannan wato gwamnati ta yanzu mai ci. Tun daga lokacin gwamnati ne wadda ta shuɗe. A lokacin nan ne aka ɗaukaka 'yan bori aka kai su wannan matsayin. Kuma ba daga shugabannin ba ne ba ma da ta shuɗe karan kansu. Kai Kabiru, dalili ke sa a yi bayani, daga Faransa ne. Waga dai makirar ƙasar kafira waɗanda ke mafi yawansu kafirai ne, maƙiya Annabi, masu suka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A duniya ba mu san wata ƙasa ba da muke kyama kamar ta, ko dan dalilin suka Annabi Muhammadu da suka yi sallallahu alaihi wasallama, kuma shugabansu ya ce an yi daidai. Mal haka ne ko? Ya ce hidin albarkacin baki ne, to shi kaɗai ya ishe mu kyamar Faransa da duk wani kafirin da ke Faransa. To shi shugabannin Faransa su suka zo suka ɗebi mutanenmu daga Nijar, suka tai suka yi taro da su Tunisie, kai ne ba kan labari, suka yi taro da su Alger, suka yi taro da su Mali, suka yi taro da su Maroc. A ƙarshe suka yi taro Yamai har sau uku. To cikin ta duka tarurrukan da suka yi, sai da Allah ya ba da iko muka samo sirrin abubuwan da sarai suka tattauna. To cikin taron da Faransa ce ta yi da a ƙasar Mali, ta ce addini da ke gudana na Musulunci da Mali da Nijar ya yi yawa. Idan aka bari addinin Musulunci ya ci gaba da haɓaka haka, wata rana Musulmai cewa za su yi daular Musulunci suke so, ba demokaradiyya ba. Su kuma wato a duniya ba abin da suke tsoro suke ganin shine abokin gabar demokaradiyya kamar daular Musulunci. Sai suka yi kwanaki suna shawara, aka ce to me za a yi? Aka ce yanda za a yi shine a bi salo da aka yi wasu ƙasashe. Ita ma Nijar da Mali a cilasta mu, wato ƙwace masallatai daga hannun dukkanin wato masu jagorancin masallatan, su koma ƙalƙashin gwamnati. Sai gwamnati ya aza limamman da ya ga dama waɗanda za su riƙa bin ra'ayi ne, ba za su riƙa yin huɗubobi da wa'azi ba da zai sa ci gaban Musulunci. A sa dokoki ga musulun ga wa'azi, ba mai ikon ya yi wa'azi sai an ba shi takardar izini, kuma dole wa'azin koyaushe za ka yi sai ka rubuta abin da za ka gayi ka kai ma gwamnati an diba. Shi gwamnati ya sa wasu wakilan shi, wasu wato 'yan koren shi da za su diba wa'azin. In gwamnati ya yarda da shi, kyaken ka je ka gayi. Kuma in ka yi wa'azin sai ka yi enregistrer ga abin nan, ga kaset, ka kai masu sun saurara, anya ko abin da ka rubuta shi ka gayi. Kadai a yi wa'azi a ƙasar Nijar. Za a ƙwace makarantu da na Mali da na Nijar gaba ɗaya a maida su ga gwamnati. Gwamnati zai ba da tsarin da yake so a karantar. Don haka nan, to idan haka ya haka, sai a hana Musulunci ya ci gaba. Sai wasu daga ciki suka ce to idan ka ƙwace ma mutum sanda, idan baka ba shi wata ba, baka gudun ya karyo wadda ta yi wannan matsala. Idan aka hana Musulmai Musulunci, aka sa musuluncinsu ya ci baya, aka takura musu, aka wato ɓata musu addini, aka maida su baya, ba ku gudun su ɗauko wata hanya mai tsanani? Sai Faransa ta ba da wannan shawara. Yanzu kaɗai na kai ga mahallin shahid, malam. Faransa ta ce to idan aka murƙushe Musulunci, to a haɓaka bori da wasannin gargajiya, a mai da kakanninmu wai ga irin ɗabi'u, wai ga abin da suka iske can uwaye da kakanni suna yi na tsafe-tsafe da bori da wasanni irin na gargajiya. Don ka san wannan magana nake gaya maka haka nan ne.
Ka taɓa jin 'yan university sun taɓa yin kokowa? To in baka sani ba, ka bincika ka ji an yi. A lokacin sai da aka hidda maƙudan kuɗi, aka je wajen 'yan university aka ba su kuɗi, aka sa suka yi kokowa, don sabida a nuna musu za a maida su ne ga wasannin gargajiya. To a lokacin nan ne aka hiddo loi de culte, wadda ka ji muna magana a kanta shekaru, wato kundi na kafirci da aka hiddo, cikin shi ne ke da wannan duka dokokin na masallatai da sauran ire-irensu. To cikin wannan loi de culte, loi de culte, dokoki akan ibadodi. Dan bori ya shigo aka ce culte, ba a sa religion ba. Religion shine addini na sama. Musulunci, Kiristanci, Yahudanci yana nan cikin constitution na ƙasa. Shi Nijar ta sani. Amma culte wa shi ibadodi. To su 'yan bori, in ba da wannan lokacin Faransa ta sa aka maida su, su ma kama wani addini mai zaman kansu ba, su kansu 'yan borin Nijar sun san bori da suke yi ba musulunci ba ne, kuma sun san bori ba addini ba ne. Sun yarda ba wani addini ne mai zaman kanshi ba, bori al'adu ne, tsafi ne, kafirci ne. Da haka kowace 'yan bori ba ta fatan ta mutu tana yi. Akwai wahala kaga 'yan borin da ke fatan ko ɗan borin da ke fatan ya mutu yana yi. To amma sai aka gayyato 'yan bori saboda Faransa ce ta ce a haɓaka bori. Sai su ma aka ce daga yanzu su ma borinsu an maida shi ibada, shi ma yanzu culte ne. A lokacin nan ne aka musu tsari, aka musu shugabanni. Har sarkin bori aka ba shi mota Yamai, kai baka sani ba ma, ya rubuta shi ne sarkin bori ga mota yana hawa yana takama. Kai Malam Kabiru baka da labari. To haka aka yi can baya, kai Malam Kabiru baka san abin da ma ya faru ba. Sai da ta kai aka yi taro Yamai, aka gayyato musulmi daga ƙasashen waje. Aka zo aka buɗe taron don a nuna bori daga yanzu shi ma daidai yake da musulunci. Aka sa fasto ya yi addu'a irin ta Kiristoci, ya rintse ido. Sai aka sa liman na musulmi ya zo ya yi addu'a. Sai aka gayyato sarkin bori, ya zo ya tsallo, ya daka kuwa, ya hwaɗo, ya kwamtsa kuwa, shi ma tashi addu'a ce ya yi. Daga nan ne malamanmu na Yamai, su tare da su aka yi, suka hice daga zauren taro. Suka ce da sun san a gayyato 'yan bori su yi bori a wuri, su ba da ba. Kaji kai Malam Kabiru, waccan gwamnati ta da, abin da Faransa ta so ta cilasta ta, wato duk inda aka yi musulunci sai an yi bori. Kuma bori daidai yake da musulunci, loi ce de culte, an ce ba mu da ikon ma, kai da kake ga magana, da waccan gwamnatin ta baya ta ci gaba, da ba ka da ikon ma ka soki bori, shi ma daga yau addini ne. Faransa ta sa an maida shi addini, an yi loi de culte. Da haka mun yi zama da su nan wajen wato ɗakin taro na gwamnan jiha, kai Kabiru baka sani ba. Duk waɗanda suka halarci taron nan, ana shirin takara, aka yi taro da mu a nuna mana wannan loi de culte ba ta da laihi. Muka hiddo lanhuhuka masu muni guda 12. Wato kai tsayan ga maka Malam Kabiru, sai da ta kai muka yi taro tare da sarkin bori. Ni da kama tambaye, mun yi taro tare da wa? Sarkin bori, kuma fadar gwamnan jiha ta gwamnatin da ta sabka. Aka zo muna zama muka karanto cewa to an rusa la ilaha illallahu. Baki inda aka ce da musulunci da bori duka ɗaya ne, kuma musulmai ba su da ikon suka bori, to kalmar la ilaha illallahu ta rushe. Domin musulmi ba zai zama musulmi ba sai in ya yarda da bori kafirci ne. Akan haka malaman da aka turo muka yi zaman da su daga ministar ɗin cikin gida, su ba su haɓamo wannan ba sai da muka karanta ayoyin da dokokin. Ni ina da kundin yanzu haka. Yakin nan suka gane tabbas akwai lanhuhuka masu girma har guda 12. Suka ce an yi taro Zinder, ya aka yi ni ban je ba? Inda na je ai da na gwada waɗannan kurakurai. Na ce hana ni kuka yi zuwa, ba kwa son in je taron ka in gayi gaskiya. A taƙaice haka aka fafata, muna cikin fafatawa sai na ce musu, waɗanda ba su gane ba cikin malamai, kowa ya je taron ɓangarorin addinai. Suka nuna kamar mu mun matsa ne, anya kawo ai a ganin su matsalar ba ta kai girman haka ba. Sai na ba su wanga labarin cewa an yi addu'a har tare da sarkin bori Yamai.
Na ce kun ga wanga taron ma, da na san kun gayyato sarkin bori, ni da ba zan shigo ba. Sai ce don haka daga yau idan za ku alaƙa ku, ku haɗa 'yan bori da kiristoci can su yi, mun za a taro a gayyato mu mu kaɗai. Yau ashe sai fasto na kirista, kirista sun zo taron, suka miƙe suka ce su ma daga yau ka ƙara gama su da 'yan bori. Ya ashe ba mu sani ba, wanda ke kusa ga hagare na dama ta ba mutum tsakani, ashe sarkin 'yan bori ne. Sai miƙe tsaye ce ya za mu kyamasu su don suna 'yan bori? Kai Malam Kabiru baka san wannan ba. To da a taƙaice dai kenan ka ji asalin wannan matsala shi, wato kahin Faransa ta cilata 'yan bori a girmama su suka yi wannan matsayin. A da dun Nijar, kai ka san wasu shugabannin 'yan bori wanda da hakke ta wajen shugaban ƙasa Nijar, ka san su? Da haka iya sanin mu akwai wani shugaban 'yan bori a ƙasar Dogon Dutse, shi kaɗai ne aka sani. Shi ma kuma baya da fawar da yake tashi ta wajen shugabannin ƙasa, sai ga shekara ne ake gwado shi ta wajen sarkin Dogon Dutse, ana cewa sarkin 'yan bori, shugaban 'yan bori ne. To da haka Faransa ce ta girmama su, ta musu tsari, wato ta musu shugabanni. To tun wannan tsarin ne da Faransa ta sa aka yi musu, har yau suke nan sun riƙe wannan tsarin. Su ma wato sai su yi gurfu guda, sai su ji su ce su ma ai 'yan Nijar ne, shugaban ƙasar Nijar su ma shugabansu ne. Su ma sai zo su ce sun kai musha gaisuwa, kaza kaza kaza. To kaji ko kunji yanda abin yake. Amma ba shugabannin ƙasa ba ne suka gayyato su ko suka nemi taimakonsu. Amma sai dai ka sani Malam Kabir, shugabanci waya gare shi. Ko kai kanka Malam Kabiru ka zama shugaban Nijar, to waɗannan 'yan borin za su komo talakawanka, kuma suna iya zuwa wajenka, kuma su ce sun zo wajen shugabansu, kuma ba ka da ikon cewa ba kai ba shugabansu ba ne. Da haka shugaba shi duk kowa ƙalƙashin shi yake. Yanzu haka duk kowane sarki ko sultan, ƙarƙashin shugabancin shi zaka samu akwai 'yan bori, kuma suna takaman shi shugabansu ne, kuma bai da ikon cewa ba talakawa ne ba ne, sai dai shi ne ba ya bori bai ce a yi ba. Malam ko? To bakin wato abin kenan kai Malam Kabiru. To amma idan haka mu masu wa'azi, idan muka ce shirka kafirci ne, laihi ne, to tsaya ka ji Malam Kabir, ba muna nufin ban da wani da wani ba. Har mu kanmu masu wa'azin, inda za mu yi shirka, Allah ka tsare mu, mun shigo ciki. Da haka idan mai wa'azi ya ce kaza kafirci ne, to ko shi yayi abun, Allah ka tsare shi, ko haka ba, ya zama kafiri. Da haka talaka ne abun kafiri ne, mai iko ne abun kafiri ne, malami ne abun kafiri ne, jahili ne abun kafiri ne, dan boko ne abun kafiri ne. Bakin mai wa'azi ya ce kaza halal ne, kaza haramun ne, to shi kenan ya biya. To da haka Malam Kabiru, mun ma yi sa'a da Allah ya sa yanzu gashi mun kori Faransa daga ƙasarmu, ita ce shugaban waɗannan 'yan borin, kai ne baka sani ba. Da haka kaji da abin yake, mun yi sa'a da inda za a kai 'yan bori abun ba ɗan kaɗan ba ne, inda Faransa ta cimma gurin ka da ni da kai, sai ta kai ba mu isa mu ce bori haramun ba ne. Faransa ta cilata a ce su ma addini ne suke yi, a ba su incin su, kada ma a sake cewa abin da suke yi ba kyau, kai ne baka san an yi wannan ba. To kaji da abin yake, abin da zan wato cika da shi. Shugaban ƙasanmu, kai ne baka sani ba, ɗan malamai ne, uban shi mahaihi malami ne, kamar yadda Kabiru kake ɗan malamai. Da haka ni gidana liƙi da gidana, ba gida tsakani, muna zaune, ɗan garinsu, ɗan uwa ne na jini sai ya rasu, ɗan garinsu suka zo. Muka yi wuni 3 muna hira da su, suna ba mu labarin komi. Suna gobe ma su karɓi mulki, sai da suka je garin, mahaifin shi na cikin malaman da suka yi musu addu'a. Suna ƙoƙarin ‘yanto wannan ƙasar. Da haka yadda kake takama kai Kabiru ɗan malamai kake, haka wannan shugaba yake takaman malamai suka haihe shi. Amma shugabanci haka yake, wato in ka zama shugaba, to kai shi kenan shugaban kowa ne. Duk bakin abin da kake nihi kai Kabiru, ka ce ‘yan mushrikai sun zo da shugaba ko?
Ba mu yi magana ba. Ai ba ta wuce haka ko? In mu taƙama muke muna gayin gaskiya, to ga wata gaskiyar mu gayi. Bai wuce haka ne kake ni, Kabir. To abin da zan gaya ma, mu a yanzu kai ne baka sani ba killa. Waɗannan shugabannin suna girmama malamai, suna mutunta malamai, suna mutunta addu'o'in nan da muke ta yi da kuke da muke ta yi tare da ku. Kuma suna faɗi cewa addu'o'in nan su ne ke riƙe da ƙasan nan. Kowa ya sani suna gayi. To tsaya ka ji, da kace bokaye yanzu suke da daraja ba malamai ba, to nan kayi kuskure. Dan kawai 'yan bori sun zo wajen shugaba bai nuna kawai a ce suke da daraja a yanzu ba malamai ba. Wannan kuskure ne kai ƙanina. Da haka in baka misali, ni ɗin da ka aiko ma takarda, ina cikin masu ba da shawara ta je har ga shugaban ƙasa. To tun da haka nan ne, wato in kana da duk wanda kake da damar ba shi shawara, idan wani abu ya keɓe shi shi kaɗai ko su kaɗai, to bai dace ba ka zo bisa mumbari kuma kana da damar ba da shawara ka ce kai ai kaza kaza kaza. A tahiya za ka yi ka ba da shawara kai tsaye wurin shi. To Kabiru, ya sanar da kai ba mu ba da shawara ba? Ya kai ka sani? To da haka muna da ba da dama ba da shawara, kuma mun ba da shawara, ba sai mun gaya maka abin da muka gai ba, don Allah muka yi. Da haka ba sai shugabanni ba, duk wanda kake da damar ba shi shawara, to in ka ga wani abu na ba shi shawara, shawara za ka ba shi, tunda kana da damar ba da shawara. Ba tawa za ka yi bisa mumbari ba ka ce kaza kaza. Da haka wannan kenan a taƙaice. Allah ka kare mana shugabanninmu, Allah ka ƙara tabbatar da kalmar la ilaha illallah a Nijar, Allah ka tsarkake hasu bokayen da 'yan borin, Allah ka arzuta su da tuba. Muna nan daram, Malam Kabiru, bori haramun ne, kafirci ne, wanda ya bori ko ya tsafi kafiri ne. Na'am.
Na'am, mai tambaya na farko yake cewa, Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wai 'yan Kala Kato suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne?
Wannan tambaya tashi tana da muhimmanci, ya taɓo Kala Kato. Da haka 'yan Tatsi ne ko ka ce Kala Kato, muna yi ma 'yan uwa albishir. Kwanan nan kamar yadda muka yi alkawali za mu yi darussa a kansu, muna nan muna yi. Yanzu mun yi wato abin nan audio guda 26 a kansu. Kuma albishirinku suna nan an jefa su a Facebook, an jefa su a YouTube. Duk wanda ke son ya san wai Kala Kato ko Tatsi ne gaskiya ce ko ƙarya ce, shin bisa hanya suke ko ba bisa hanya suke ba, kuma a Alƙur'anance ba a hadisance ba ko a fiƙihanci ba. To kawai ka shiga YouTube ka rubuta ƙaryan 'yan Kala Kato ga Alƙur'ani, ƙaryan 'yan Tatsi ne kai bayan Ƙala Ƙato, ƙaryan 'yan Tatsi ne ga Alƙur'ani. Abin da mace ga Alƙur'ani ko akan Alƙur'ani? Ina ganin ga Alƙur'ani ne. Ƙaryan 'yan Tatsi ne ga Alƙur'ani, sai ka rubuta lamba ta 1, sai a baka wa'azi na ɗaya, kuma sai a baka sauran duka. In ka rubuta lamba ta 9, za a baka wa'azin duka, audio ne an haɗa su da hoto don su shiga cikin YouTube da abin nan, sai ka saurara. Idan bidiyoyi kake so, akwai bidiyoyin su ma cikin YouTube za ka shiga, wato sai ka same su, sai ka rubuta sunana, sai ka same cikin YouTube. Amma audiyon sun yi sauƙin saurare, su za ka same su gaba ɗaya, kuma za sauƙi wajen ka saurara. Da haka muna kira ga dukkanin musulmi su yi télécharger ko su shiga, wato su saurari wannan bayanoni da muka yi bisan 'yan Kala Kato. To sai mu zo ga magan tambayan malam. Yana daga cikin matsalolin aƙida Kala Kato, hatta abubuwan da Alƙur'ani mai girma ya zo da su, wato in dai shi Alƙur'anin bai gayi yanda za a yin su ba, to su sai dai su hwasa yin su, saboda kar su yi aiki da hadisi. To ga malam na haya ɗebo akan Alƙur'ani ko
Ƙaryar 'yan Tatsi ne ga Alƙur'ani.
Yau gaga ne. Ƙaryar 'yan Tatsi ne ga Alƙur'ani. Ƙaryar 'yan Tatsi ne ga Alƙur'ani, sai ka rubuta lamba 6 ko lamba 9 ko 15 har zuwa 26. Da yarda Allah, wato abin nan ne za ka same su duka. Kuma idan ka tafi ka yi télécharger su ma, ana iya zubo maka su gaba ɗaya a maka télécharger su. Kuma muna nan muna ta bayani dalla-dalla, akwai fa'ida sosai. Tun yanzu muna da labari wasu 'yan Tatsinen ma sun fara tuba. To da haka Wato idan mutum ya saurari karatun zai san ya karantu da yarda Allah. Amana ce kahin ajali ya zo mu ba da amanar da muka sani. Babin Kala Kato ko Tatsine abu ne da na san shi sani na hakika. Duk wani ɗan Tatsinin da bai yarda ba ya shiga ya saurara, ya gane na san Tatsine, ko ya yi Tatsine akan ya san ɓata ne, ko kuma ya barta akan hujja, inda ya saurara sai an yi guda ɗaya. Da haka a gurguje, wato salati Allah ne sallallahu alaihi wasallam da kanshi ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku masu imani, ai umarni ne ko, sallu alaihi, ku yi salati gare shi. To sai Alkur'ani bai gayi yanda za a yi salatin ba, ai yana cikin abin da ke kalubalanta yan Tatsine malam ko. Ga Allah ya ce a yi salati, to ku da kuka ce ba aiki da hadisi, to an yi mana umarni mu yi salati, to ku kawo mana yanda za mu yi salatin cikin Alkur'ani, tunda kun ce komi yana nan cikin Alkur'ani, komi ana samun shi nan ciki ko. To yanzu duk da Allah ya umarni, aya ce ba hadisi ba ta ce a yi salati, to tunda dai Alkur'ani bai zo da salatin ba yanda za a yin shi, sai ka koma ga hadisi. Sai yan Kala Kato sai ba su yin salati ga annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma sai suna yin tawili ga ayoyin, suna cewa salati ba addu'a ce ake nuhi ba, ba da baki ne za ka yi ba. Sai suna so su abin nan su bankara aya su ba ta wata ma'ana ta daban. Kaga laihi bisa laihi ko? Allah ya ce a yi salati sun ƙi, kuma sun koma suna abin nan suna ƙoƙarin fasarta aya Alƙur'ani da ra'ayi, wanda shi kan shi ba ƙarin su yi ma Allah ƙarya. Da haka ‘yan Tatsine ba sa yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk da Alƙur'ani ya ce a yi, saboda sifa yadda za a yi salatin bai zo ga Alƙur'ani ba. Hakanan ba sa kiran sallah. Ga kuma Allah subhanahu ta'ala ya zo da kiran sallah, wato ba ma wuri guda ba a cikin Alƙur'ani. Saboda sifar yadda za a yi kiran sallah ba ta zo ga Alƙur'ani ba, sai ka koma ga hadisi. Su kuma ba sa aiki da hadisi, don haka sai ba sa kiran sallah. To da haka nan abubuwan suna da yawa waɗanda Alƙur'ani ya zo da su, amma saboda sai hadisi ke bayanin da za a yi, su ba sa yi. Don haka wanda ke son ya san inda 'yan Tatsine suka kai da aƙidunsu, sai ya shiga cikin YouTube ko Facebook, sai ya saurari karatuttukanmu. Na'am.
Na'am, mara lokaci ya zo ƙarshe.
Har ya zo ƙarshe? Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ƙara mana mu albarka, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka gafarta mu, gafarta mu iyayenmu da malamanmu. Ya Allah ka zauna ƙasar mu lafiya, Allah ka tsare mana imanin mu, ka tabbatar da mu akan tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa mana masu biyan hila da muke tawaje, Allah ka musu gafara, ka arzuta su wato da rayuwa mai kyawu. Allah ka sa mu dukiyar zuriyar su albarka, musu karo duniya lahira, Allah kare su. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu cika da imani idan lokacin mu yayi. Allah ka tabbatar da mu akan Islam, Allah ka ƙara mana ƙaunarka da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ƙaunar Alqur'ani da imani Alqur'ani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka
Garkuwa FM, Garkuwa FM.